أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillah.
الله الرحمن الرحيم. أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Ba tare da bata lokaci ba, zan nemi shugaban hukumar kula da makarantun Alkur'ani da Islamiyya ta jihar Kano, wato Gwani Yakuza Gwani Dan Zarga, kuma mataimakin shugaban kwamitin amintattu na musabaka Alkur'ani ta jihar Kano.
Manya-manyan 'yan takararmu daga jihar Kano, Kaduna, Katsina, Jigawa, mazansu da mata, wanda dalilinsu ne aka yi wannan taro don taya su murna da kuma farin ciki saboda gwaggwaɓar kyauta da suka samu a musabaka da aka yi ta ƙasa a garin Gusau, wadda wannan kyauta ta shugaban ƙasa ce, wanda Profesa Isa Ali Pantami, shehun malami, ya zo a wajen bikin ya musu alkawari. Yanzu ta zo ga ta bayar, amma dai ina jin jawabanta cikakke da kalarta a wajen sakatare za a ji, sakataren santa.
Ba tare da bata lokaci ba, zan nemi shi kuma sakatare na cibiyar yada addinin Musulunci ta Jami'ar Usman Dan Fodiyo, shi ma ya zo ya ɗan yi takaitaccen bayani, wato Malam Yusuf Koko, ko Dr. Yusuf Koko, zai zo ya yi bayani, kuma za ku ji daga bakin shi yanayin yadda ita wannan laptop ɗin take.
Mun zo domin mu isar da saƙo da minista ya gabatar, wata shi minista na Communication and Digital Economy shine Sheikh Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, wanda yake malami ne kowa sani, kuma haddace Alƙur'ani ne, kuma mai koyar da Alƙur'ani, mai tafsiri, ya san darajar Alƙur'ani. Shi yasa na Zamfara suka zaɓo shi domin ya zama musu guest speaker. Lokacin da yake gama shugaban ƙasa an gayyace shi ya zan guest speaker a wajen rufe gasa Alƙur'ani ta 37 a Zamfara, sai shugaban ƙasa ke cewa, "To ka wakilce ni." Da ya taho sai ke cewa, "To yanzu ni matsayi biyu garan, na guest speaker da kuma wakilin shugaban ƙasa. Amma yanzu guest speaker ya faɗi, na ɗauki matsayin wakilin shugaban ƙasa." Bayan ya gabatar da kyautukan shugaban ƙasa, yake cewa to shi kuwa matsayinsa da wanda ya san darajar Alƙur'ani, kuma Alƙur'anin nan yanzu nan an kai ga wani ci gaba na zamani da ya kasance cewa duk wanda ke haddasa ko yake koyonsa ko yake koyon sanin wasu abubuwa daga cikin Alƙur'ani nan, yana da kyau ya yana da kwamfuta. Kuma daga yawa da yawa daga cikin 'yan takararmu Allah ga da ci ba su da kwamfuta da kuma ga su ɗalibai ne. Yake cewa to shi ya yi alƙawali insha Allahu zai bayar da kwamfuta ga duk wanda ya daɗe zuwa na shidda a Zamfara sadda aka yi wannan musabakar. Kuma mu daga cikin farin cikin da muka yi shine idan mai da'awa ya yi alƙawali ya cika, to duk wani wanda adda ruhi na addini zai ji daɗi. Amma shi mutumin banza in ya alƙawali bai cika ba, ba ko gani, kamar dabba ce fara amma tana tabo na baki, to duk wannan farin ba a ganin sa, wannan bakin kawai ake gani. So alhamdulillah, dukkan mu masu harkar Alƙur'ani mun ji daɗin alƙawalin da ya cika. Allah ya saka masa alkhairi. Sa'annan kwamfutar nan tana da abubuwan da tsohin kwamfutoci ba su da shi. Don haka ga muna kira don girman Allah, duk wanda Allah ya taimaka ya samu wannan kwamfuta a matsayin kyauta saboda Allah ba don wani abu ba, ya yi ƙoƙari ya kiyaye ta. Na san dai a nan babu cikinsu babu wanda ke talaucin da zai sayar da ita. Dukkan su babu wanda Allah ya kyauta talaucin da zai sayar da wannan kwamfutar. To muna jan hankalin ɗaliban nan, idan kwamfutar nan ta zan abin gado ga 'ya'yansu, ba abin su salwantar da ita ba ne su sayar da ita, ko kuma su bayar da ita aro ga wasu mutane da kuwa su je su lalata wannan kwamfutocin. A nan ina kira ga su 'yan takarar dan Allah su yi ƙoƙari su kiyaye wannan. Da muka kara lisahin abubuwan da kwamfutar ta ƙunsa, sai da muka cewa kenan features ɗinta sai ka samu kwamfuta 100 baka samu guda mai irin wannan features ba. Ina ganin daga cikinsu mun yi bayanin cewa ina ganin tocin ce, tana da kyamara, Tana da abubuwan da kusan suka lisaho a nan, kila ma wani sai an koya mai da aka tabinta. Saboda tana da internal microphone, tana da kyamara, tana da wireless antenna, baka buƙata antenna, tana da kuma bend, tana da fingerprint, tana da touchpad, tana da Windows, tana da key, tana da power button, tana da komai kai wannan computer. Saboda haka computer ce wadda take da features masu yawa, wanda ke sai sa kai ga hannunku za ku gane cewa lallai kun yi nasara kuma kun yi sa'a. Sanda aka fara musabaka, na diba littafi na ga shekara 4 jere da juna suna ɗaukar gwarzon shekara. Yanzu gwarzo gwani, ba gwani ɗaya wanda ya haddace Alƙur'ani a gwarzo ba, sai wanda ya samu ƙira'a nan guda bakwai zuwa 10 ya haddace ta, ya san tafsirin su, sannan ya haddace Alƙur'ani, shi a gwarzo yanzu bana. Saboda haka ga Kano kuna da challenge, don wasu sun wuce ku gaba nesa ba kusa ba ga labarin da muke ji. Saboda haka ga yanzu ba sai na haɗa jihohi ba, akwai jihohi da dama da suka yi zara har sun faɗa muna. Kuma da aka je yin musabakar, ina ganin an yi wata kuda-kuda private ba tamu ba a Adamawa ta ƙira'at. Ina ganin Kano ba ta yi ta ɗaya ba, ina ganin Sokoto ma ta yi ta ɗaya a Sugura, Kaduna ta yi ta ɗaya nika ji a Kubura ko? Saboda haka ga Kano kun ji akwai challenges gare ku. A nan kam yanzu ita ta farko za a fara bana ƙira'at. Sauƙin abin guda, center ta ɗaga shekarun masu ƙira'at ɗin zuwa shekara 30. Don haka daga cikin sabon ƙa'ida, yaro kuwa 30 zai iya yin ƙira'at. Kuma daga cikin sabon ƙa'idar shine wanda ya yi tafsiri, matuƙar ba gwarzo ya zama ba, to zai iya shiga cikin takara. Amma in ya taɓa zama gwarzo, an yi mai rawani, an naɗa shi, an sami alkibba tai, to shi kenan shi. Saboda ga ka'idar Saudiya ba ka zuwa ka yi musabaka Saudiya sau biyu. In ka je sau ɗaya, za ka ga ƙa'idodin za mu ba ku su a rubuce yanzu, a jihohin da suka zo, insha Allah kuma za mu tura muku su ga wayoyinku. Saboda ku rinka nazari, kuna ganin abin da ƙa'idodin sabbi suka zo da su. Ƙira'at ɗin shine sabon category yanzu. Kuma shi ke na farko. Sa'annan kuma an samu wani challenges hawa yau. Ƙira'at tana ɗaukar lokaci mai yawa. Saboda hakan ga kowace jiha a arewa da kuma ƙasashen Yarbawa, abin ɗaya za su yi kawai category guda huɗu kacal. Su kuma Inyamurai can South South da South East su za su huɗu kacal. Yanzu akwai hizo 2, akwai wanda hizo 2 ba na 'yan arewa ba su yi ne, dama an bar ma 'yan kudu shi. Saboda mi mun gani a Saudiya akwai akal. Yanzu nan mu Najeriya an ce mai kowa ma ta Alkur'ani da duniya. Bisa ga wannan kawai biyu ɗaya aka ba mu yanzu, kuma ko biyu ɗin na sama. Don haka mu ma zuwa arewa zuwa gaba kila Kano na sama ɗaya za mu bata. Bisa ga wannan yanzu dai kusan hudun nan akwai hizo 10, akwai hizo 30, yanzu ba 20 ba 40. Sannan akwai 60 kamil. Sannan akwai hizo 60 da tafsirinsa. Sannan kuma akwai shi kuma ƙira'at. Shi na ƙunshi haddace Alƙur'ani, san tafsirinsa, sannan kuma sanin ƙira'o'in nan. Wannan aiki na ja. Saboda haka kaga idan muka ce za mu haɗa ƙira'at, zai ci lokaci mai yawa. Kenan ina yiwa yanzu gashi ba a ƙira'at ma muna kai har Juma'a. A Kaduna zan kira mai girma hakimi Ɗan Amar, Ɗan Amar Kano, shi zai ba da kyaututtuka na Kaduna. Sai ya saura sai a wasu daga baya bai ba su da kuwa. Zan karanta takardar da saboda sanin daraja abin da muhimmanci. Shi minista ya rubuta takarda rubuce a gari. Yadda wanda yake takardar tana bayani game da abin da ya ce a yi. Shi ne yake cewa misali Malama Rukayya Usman, Kaduna State, Nigeria, ya ce, "Dear Malama Rukayya, certificate of achievement and the gift of laptop computer for emerging a winner at 37 National Quran Recitation Competition, Gusau, Zamfara State, sir. I write to congratulate you for participating and emerging as one of the winners during the 37 National Quran Recitation Competition that took place from Friday, December 16, 2022 to Saturday, December 24th, 2022 at Gusau, Zamfara State. Your participation and performance record are as follows." Kenan har da record yana da hannunsa. Cewa name Rukayya Usman. Category participated, third category female. Memorization of 40 hizib of the glorious Quran. State represented Kaduna. Score of 10, 93.20.
Position fifth. Congratulations and may Allah put baraka in your effort. Amin summa amin. Professor Isa Ali Ibrahim Pantami, PhD, FCIIS, FNCS, FBCS, Minister of Communication and Digital Economy, Federal Republic of Nigeria. Shi ne coordinator na Kaduna State, ba za su an sa madadin yaran duka yan Kaduna su shidda, su biyar ba za a Kaduna ne a sa hannun kasa. Sunayen yaran su ne, na farko daga cikinsu akwai Umar Umar Kofa, akwai Musa Muhammad Gani, akwai Abdulrashid Yakubu Suleiman, akwai Fatima Mustapha, akwai Rukayya Usman. Wannan su ne guda biyar waɗanda suka samu nasara a Kaduna, a 'yan Kaduna State a wajen musabakar Zamfara. Ranka ne, muna godiya, Allah ya saka alkhairi, Allah shi biya, ya sa cikin kyakkyawan ayyuka. Jigawa, takardun sauran.
Bara a gama ba da sai lalubo.
Sai Jigawa State. Amma suna ganin kamar ɗaliban sun zo ko? Alhamdulillah. Su ɗaliban tun da sun zo, ga dai coordinator, kuma ga tsohon coordinator muna na jiha, kuma kwamishina daga cikin abin a Jigawa, duk sun zo sun rako waɗannan. Idan muka diba ita Jigawa, gwani Dr. Faruk Umar shi zai gabatar da wannan zuwa gare su. Gwani Dr. Faruk Umar ina kusa? Masha Allah. Daga cikinsu su hudun, bari fara da maza. Shi ne Malam Ishaq Ali Umar. Malam Ishaq Ali Umar yana nan? Mun riga mun karanta takardar da shi Pantami rubuto, ba sai mun sake karantawa ba. Ya taya su murna bisa ga wannan.
Ɗan kallo nan.
Da Allah a kula da kwamfutocin nan, suna da hikima ƙwarai da gaske. Sai mutum ya diba shiga hikimomin da aka tattare da su. Masha Allah. Sai Muhammad Isa Abdullahi daga Jigawa. Malam Muhammad Isa Abdullahi shi ma daga Jigawa. Sai Malama Hajara Ma'aruf. Malama Hajara Ma'aruf. Mun samu albarkar gwani. Gwani ya ba gwanaye certificate shi ma ta musamman don ba. Masha Allah. Sai Malama Ummu Sulaim Abdulkadir Sale. Tawo, ta riga shi. Allah ya saka alkhairi. Masha Allah. Masha Allah, Allah ya saka alkhairi. Allah ya sa cikin kyakkyawan ayyuka sa dace. Wayannan su ne guda huɗu da suka samu nasara daga Jigawa, kuma wasu suka wakilce su. Katsina su ma, ko da ya min bayanin mota su ta samu matsala kan hanya, amma suna ƙara suna kan hanya, amma insha Allah tunda coordinator na nan za mu ba shi a madadin su insha Allah. Za mu kira permanent secretary wanda shi ya zo a bandin kwamishina, kuma an yi ta bayani da irin abubuwan da yake yi na aikin alkhairi da kuma harka ta alkur'ani, kuma Allah sa gashi ya zo da kansa, za ka zai ba Katsina insha Allah wannan kyautar. Su ma za a faɗi sunayensu. Daga cikinsu akwai Ibrahim Laminu Musa Mota, akwai Usman Abubakar Ittaqillaha, Akwai Abdulwahab Laminu Musa, akwai Ibrahim Haruna. Kun ga wani ko Allah duk zakoki gare su, ba su da kuraye ko guda ke. Masha Allah. Ga shi da Malam Ibrahim Haruna. A ba su ko gaba ɗaya sai a huta ko? Malam Abdulwahab Laminu da kuma Malam Usman Abubakar Taqillaha da Ibrahim Laminu Samusa. Allah ya saka alkhairi da cikin kyakkyawan ayyuka. Masha Allah. To, masha Allah. Masha Allah. Allah ya saka alkhairi ta cikin kyakkyawan ayyuka. Zan kira shi ma Sheikh Ibrahim Sheikh Mai Hula, chairman na BOT gaba ɗaya, kuma cikin wanda suka yi ta hidima ga harka shekara aro aro murna ta hita don yanzu da an ce an samu nasara, ya kace an abu shi ta cikin don duk ina ka musabaka za ka shiga gaba da ƙarfin gwiwa. Ka san in babu kuɗi ba musabaka, da zarar ka ce babu kuɗi to shi musabaka dai ka bar ta kawai ku hakura. Allah ya saka masa da alkhairi, saka mu kowa da alkhairi bisa ga wannan aikin da suka yi da gudunmuwa. Allah shi biya su da mafificin alkhairi. Zan kira Malam Ahmad Muhammad Usman daga Kano domin shi ma Allah ga dace suna nan. Dama an riga an faɗi shi takardar da shi minista ya rubuta na taya su murna, ga tunan ciki za su rubuta su ba da acknowledgement. Saboda muhimmancin kwamfutar gaba jirgi. Na biyu, Malam Tasiu Umar, Tasiu Umar. Ai su Kano gaba ɗaya suka ashi laptop ɗin ma. Masha Allah. Sai Malam Faruk Kabir Yakub. Malam Faruk Kabir Yakub. Masha Allah. Sai Malam Abdulsamad Bello. Wata gaba ɗaya su ne suka tura, babu wanda ya dawo haka nan. Su duka guda biyar kowa sai da ya ciwo nasara. Alhamdulillah. Sai Malam Ibrahim Ali Amin ko? Yana nan? Masha Allah. Malama Sa'adatu Abdullahi Ilyas. Malama Sa'adatu Abdullahi Ilyasu. Sai Malama Aisha Muhammad Ahmad. Malama Aisha Muhammad Ahmad. Sai Malama Ummu Kulthum Kabir Alkasim. Malama Ummu Kulthum Kabir Alkasim. Da abin da ke rabuwa na sai in ce wannan da ba ta samu su ɗayan mata, to ba ta rabuwa shi a matsalar kwamfuta ce. Sai Malama Zainab Aliyu Muhammad. Amma dai ga BOT da shi garba ya san yadda zai yi. Ba to an rasa ɗaya kan cikin 10, ai ɗayan na ya kamata ita ma dai ba ta rabuwa kwamfuta shi a matsalar. Amma dai BOT ya jiya.
Yanzu zan nemi Sheikh Ibrahim Shehu Mai Hula, wanda yake shine shugaban kwamitin amintattu na musabaka Alkur'ani ta jihar Kano, domin ya zo shi ma ya tofa albarkacin baki shi, wanda dama yanzu nan ya gama raba wa 'yan Kano nasu kyaututtuka.
In babu shakka ko babu komai an zaburar da samarinmu akan haka Alkur'ani, shi yasa muke ganin wannan musabaka alherin ta yana da yawa. To gashi yanzu an fito da wasu ma ƙari na sanin sha'anin qira'at ɗin nan wanda an daɗa ƙara shi, duk waɗannan kiyaye Alkur'ani ne. Kuma wanda duk ya san abin da kai a janibin Alkur'ani, ko me kai a ciki, to babu shakka kana da lada wanda yake ba zai lissafu ba.
Shugaban cibiyar yada addinin Musulunci ta Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, wato Profesa Yahaya Muhammad Al-Amin, wanda ai ba wato ya yi ritaya daga aiki, amma ba ritaya daga hidima Alkur'ani ba. Wannan rai bakwai mutu bakwai.
Kuma an sa wannan gari mai alfarma mai girma Kano center ta wannan raba wannan kayan. Dama Kano center ce ta business, kasuwanci, tun ba yanzu ba. Suna ce kuma ta neman ilimi. Mun yi da wannan ko kuma da wannan. Amma dai wajen sha'anin mulki, Sokoto gaba Kano. Kamar kuwa sani. To da haka wannan haka abu yake. Abin da kawo mu kenan don mu ga wannan saƙon. Na godiya Allah da mu samu wannan, kuma na godiya ga kwamitin musabaka na Kano, irin ƙoƙari suka yi, suka tarbe mu, duk abin da suka yi wa bakin nan. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Allah saka alkhairi.
Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, zan kirawo mai girma kwamishinan ilimi na jihar Kano, Right Honorable Ya'u Abdullahi Yanshana, wanda babban sakatare a ma'aikatar ilimi ya wakilta, wato Ustaz Ahmad Tijjani Abdullahi, zai yi jawabinsa a madadin mai girma kwamishina.
Na wakiltar a gwamnatin jihar Kano, don hakikanin gaskiya ban yi ƙasa a gwiwa ba. Jiya na yi magana da mai girma gwamna akan wannan taro, kuma ya ce a miƙa saƙon taya murna ga ita wannan cibiya ta Usman Dan Fodiyo. So mai girma gwamna yana taya ku murna ga baki ɗaya. Babban murna ita ce ta wayannan ɗalibai da suka samu nasara. Well, kowa ma dai ya samu nasara, shiga ma takarar ita kanta nasara ce. An yi mana bayani sosai na mahimmancin hadda Alƙur'ani da kuma kwatantawa, a shiga a buga, a yi gasa da nufin ko kayi nasara ɗin ko baka yi ba, kayi nasara, tunda an nuna ko ma kuskure ka yi, dai ba ganganci ba, da gangan lada za ka samu. Ai struggle ne, kana ja in ja da shaidan ne, kana son kai nasara, shi kuma baya so kai nasara.
Zan nemi ɗaya daga cikin ɗaliban, wato Zainab Aliyu, domin ta zo ta ba da jawabin godiya a madadin duka waɗannan ɗalibai da suka wakilci Kano, Jigawa, Katsina da Kaduna. Malama Zainab, bismillah.
Adadin dukkanin ɗalibai da suka taru a wannan guri da ma wanda ba su zo ba daga jihohin Kano, Kaduna, Katsina da Jigawa, muna miƙa godiyarmu ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu iko muka halarci wannan musabaka, kuma ya ba mu iko muka samu nasara, kasancewar ba wai don mun fi kowa ba, wannan zaɓi ne daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Kafin na miƙa godiya, muna ba minista na Communication and Digital Economy, Professor Dr. Isa Ali Pantami, assurance na cewa insha Allahu wannan kwamfutoci da aka ba mu za mu yi amfani da su ta hanyar da ya kamata. Kuma mun tattauna da ɗalibai wanda ma ba su iya amfani da kwamfuta ba, za su je makarantar koyon kwamfuta domin su koyo kwamfuta. Za mu yi amfani da su ta hanyar karatuttukanmu na zamani, sannan kuma za mu yi amfani da su ta hanyar koyar da Alƙur'ani mai girma, domin ya zama Alƙur'ani ya zama digitalized, duka ana yin komai ta kwamfuta, saboda yanzu zamanin ya zo da wannan. To insha Allah za mu koyar da Alƙur'ani kuma za mu koye shi ta hanyar waɗannan kwamfutoci. Muna miƙa godiyarmu da hukumar kula da makarantun Islamiyyu da Alƙur'ani ta jihar Kano, ƙarƙashin jagorancin babanmu kuma baban malamanmu, wato Gwani Yahuza. Muna miƙa godiya, Allah ya saka muku da alkhairinsa. Sa'annan muna miƙa godiya ga alƙalan musabaka na jihohin Kano, Katsina, Jigawa da Kaduna, waɗanda suka tsaya dare da rana suka ba mu training muka samu halartar wannan musabaka. Allah ya saka musu da mafificin alkhairinsa. Muna miƙa godiya ga coordinators na state da na local government, waɗanda duk abin da ake yi suna tsaye kuma sun tsaya sun taru. Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma babbar godiya da za mu miƙa wadda ba ta misaltuwa ita ce to the Center for Islamic Studies, Usman Danfodiyo University, Sokoto, waɗanda su over 37 years sun kasance suna hidima da Alƙur'ani ƙarƙashin jagorancin mahaifina Professor Yahya Al-Amin. Alhamdulillah, kuna ƙoƙari sosai. Wannan hidima da kuke yi ma Alƙur'ani, Allah ne kaɗai zai saka muku. Da kuka taso duk da obstacles da ake samu, amma kuka biyo tattaki har wannan jiha ta Kano domin ku kawo muna wannan saƙo. Gaskiya mun gode da wannan karramawa da aka yi muna.
Kuma ba za mu gushe ba muna yi muku addu'a da fatar alkhairi, kuma muna roƙo Allah ya sa musabakar Alƙur'ani ta ɗore, ko kuna nan ko ba kwana, a samu waɗanda za su maye gurbin ku, waɗanda za su yi aiki tukuru domin hidima da Alƙur'ani.
Yanzu zan nemi Ibrahim Alamin, wanda yake shine wakilci Kano a izifi 10, wato Tangimi, zai zo ya dan karanta mana Qur'ani ma ta yassara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Za mu kirawo gwani Dr. Faruk Umar domin ya rufe mana taro da addu'a. Karamakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو ائتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن يطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله، أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.